Ina mika godiya ta musamman zuwa ga mahalarta wannan karatu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya bisa ga ɗawainiya da suka yi tun lokacin da muke jinya har zuwa rasuwarsa. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Abu na biyu, ban ce akwai matsala ba ko rashin fahimta tsakanina da mahaifina. Gaskiya ba wannan, akwai fahimtar juna sosai. Balma ina gode ma Allah da kusan sai in ce ya samu wata fahimta a wannan addini ta hanyata, saboda malami ne tabbas, amma dai akwai wata fahimta wadda kusan sai in ce lokacin da ni same ta ko ni same shi, ga ba daidai ba ce. Kuma a hakan wato muna tahi sannu-sannu, ta rana ma in an zauna sai aka masa fahimtar juna, aka wayi gari an fahimci abin da ya kamata. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Ba zan iya manta ba, mun daɗe muna takun saƙa akan ƙadiyya Allah na sama. Shi a fahimtar sa Allah yana ko ina. Haka dai muka yi ta yi, sai gashi watan wata rana ya kira ni da sunana, ya ce, "Kaga wannan hadisi yana nuna Allah na sama." Ya ce, "Allahu akbar." To wannan shi ne. So amma a hakikanin gaskiya daga baya wato na fahimci akwai kasawa ko kuma rashin kai inda ya kamata wajen kyautatawa wanda ya kamata a ce ta zo da gare mu zuwa ga mahaifa. Wannan kadiya ko kuma kuskuren ban fahimce shi ba sai bayan rayuwarsa. Don haka nike kira zuwa ga duk wanda ya samu iyayensa a raye, wallahi ya iya ƙoƙari ne. Ban ce ban yi nau iya ƙoƙarin ba, amma dai kamar ni ɓangare na ina ganin akwai kasawa. Haka dukkan mutumin da yake da mahaifan shi a raye, wallahi ya iya ƙoƙari ne. Na zo gida na kwanta na buɗe waya shekaran jiya kenan, sai na ga ɗaya daga cikin mayin malamanmu yana karanta wata kissa wanda ban san ingancinta ba, cewa Fir'aun ya yi doguwar rayuwa, wanda ana ganin ƙila ka saurare ta ko sanadiyyat wannan doguwar rayuwa saboda yana kyautata ma mahaifiyarsa, kuma mahaifiyarsa tana mai addu'a Allah ya tsawaita ma rayuwarka. To kaga Fir'aun kahiri fa, mahaifiyar ma tashi tarihi bai nuna ta musulunta ba, amma hakan Allah ya karɓi addu'arta, saboda ana karɓa addu'a hatta wanda yake kahiri, don iyaka kahirci shedan. Amma ya roki Allah, ce, "Ya Allah, ka jinkirta min har zuwa ranar da za a tashi alkiyama." Allah ya ce an karɓa ma, an jinkirta ma. Shi kaga wannan ba abin mamaki ba ne. Ina fatan an fahimce ni. Ina wasiya zuwa ga 'yan uwa ko tunatarwa cewa in dai mahaifa suna nan, a yi iya ƙoƙari. In kuma sun tafi kamar yadda namu suka tafi, to sai a bi su da addu'a da kuma kyautata alaƙar da take gudana tsakaninsu da mutanensu da suka bari, musamman abokai. Allah ya gafarta musu.